Aka bi, amma saboda girman Annabi Muhammadu agun Allah da darajar wannan al'ummar tasa, da Allah ya tashi me yayi? Sai ce ya tattara sallah biyar ta annaba biyar an ba, kuma ma mun fita annabawan yawa. Annaba biyar aka bai sallah, ba an gaya ma sunansu. Sallar farko a duniya wanda aka fara bai ita shine Annabi Adam. Sallah asuba ake a zamaninsa. Asuba za an yi asuba an gama sallah a duniya, ba za a kuma yi ba. Sallah azur sai aka bai Annabi Dawuda dan Aisha, shi ke azuhur a zamanin san kai azur to sai gobe kuma raka'a biyu ba huɗu kamar ta yanzu ba, biyu rak. Sallar la'asar aka bai Annabi Suleiman dan Annabi Dawuda, shi yake la'asar a zamaninsa, raka'a biyu zai sai gobe za a sake yi. Sallar magariba aka bai Annabi Yaquba dan Annabi Ishaqa jikan Annabi Ibrahim alaihi salatu wasalam, shi ke magariba a zamaninsa, kuma biyu ba uku ba. Sallar isha'i aka bai Yunus dan Matta, shi aka bai sallar isha'i. Duk annabin da izo akan wa'annan sallolin zai dora. Sai Allah ya tattara su guda biyar sai bai Annabi Muhammadu. Saboda in kai sallan nan daga asuba zuwa azuhur, kana nan tamkar lokacin babu ka tafe ka, duk wani zunubi baka da shi. In kai azuhur zuwa la'asar, tamkar lokacin babu ka tafe ka. Daga la'asar zuwa magariba, tamkar lokacin babu ka tafe ka. Daga la'asar zuwa insha'i haka, haka daga insha zuwa asuba. Kullum ana tsarkake mu da sallah saboda alfarmar kadarin Annabi Muhammadu. Ba mu samu ba, amma ga yanzu wani ma baya sallas, musamman matasa. Yana da kyau ku tsaya ku yi tunani. Allah ya muku kyauta, ya muku baiwa, ya ɗauko Ƙur'ani ya baku, ya baku Annabi Muhammadu, ya ka sallah ya baku, ya baku azumin Ramadan. Duk duniya ba ne taɓa azumtar Ramadan sai zamanin manzo Allah aka azumce shi. Kyauta ce ba da Allah ya bayar. Annabi Bulus, annabin ahalil kitabi, wata 1000 yana yin yaƙi wajen shekara 800 da wani abu. Wata 1000 ina gwagwarmayar yaƙi. Da Jibril ke cewa, ya Rasulullahi, ai akwai Annabi Bulus shekara wata 1000 yana yaƙi. Ce to Jibrilu, abinci ba? Yace bishiya Allah ya hore mas. Da ya ce ke ba ma abinci, sai ta dare, sai ta fito da abinci, mayaƙa su a koma yaƙi. Annabi da ya gaya sabo suka ce wai wannan ba za a taɓa samun mai falala irin tasa ba, mai samun darajar ladan yaƙi kamar tasa. Sai Allah ya saukar da aya, inna anzalnahu fi lailatul qadr, lailatul qadr khairun min alfi shahr. Sai Allah ya ba mu dare ɗaya if wata 1000 ɗin. Allah ya ce ga kyauta nan to in baka ya Annabi Muhammad. A daren Ramadan akwai dare ɗaya, Allah ice subhanahu wata'ala ice lailatul qadari, daren nan mai daraja, ai khairun min alfi shahr, ya fota 1000 da wancan Annabi Bulus ina wannan ibadas. Al'umma Annabi Muhammadu mu aka bewa. Allah bai mana kyauta ba saboda waye bamu? Saboda manzo Allah, Allah ya bamu. Kaga wannan kyauta ce mai girma, mai faɗi, mai daraja. Sai dai mu ta gode Allah subhanahu wata'ala. To kamar yadda na faɗa yanzu, misali in an zo za a yi sallah, misali ai akwai lokaci ko ba ta da lokaci? Ƙur'ani me yace? Fa iza adama nantum faqimu salata inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta. Sai ta haɗe guda biyu, fa iza adama nantum, dan sallar yaƙi ne ake yi. Ana sallar yaƙi, Annabi ija layi, nabi ija layi, sai Annabi tsaya gaba, sai ce kai sahun baya, kar ku bi mu sallah, ku kalle mana mayakancin gasa, in za su faɗo mana ku za ku tare su, ku wannan sahun da ku zan fara yin sallah. Annabi ya kabbara, sahun farko suka bi, ya ruku'i suka bi. Wa'annan suna sallah amma suna tsaye kyam da makamai a jikinsu. In wayancan kafirai sun tuwo za a cuci wannan wa'annan, su za a tsallaka su shiga wancan yaƙin. Kuma Annabi ya ce sallar ku tana nan, in kun kalli gabar, yamma, kudu, arewa, ku kudirce tana nan, kar ku yanke sallar ku dan mayaka. Ka ce matsayin sallah, ka san ko ba sassauci. To ƙarshen mu'amala, Annabi da ya gama sallah raka'a ɗaya da wa'annan, sai ya ishara, yace wa'ancan da ba su sallah ba su dabi gidan wanda suke sallah, su kuma su koma can. Sai suke da baya da baya, sai wa'ancan suka shiga can, su kuma wanda suke raka'a ɗaya suke haka suke kallon kafiran. Ya ɗaya da su bi kenan, sallar tsoro raka'a biyu ce. Annabi da ya wannan biyun sai ya sallama, ya ce kowa ya ci ko ɗaya da kansa. Kala uku Annabi ya musu. To shine Allah ce in kun samu nutsuwa amma Faqimu salata, ku tsaye da sallah kamar inda kuka saba yin ta. Inna salata, ita sallah, kanat, ta kasance, alal muminina, akan mai imani, kitaban, wani littafi ne, mawqutan, da Allah ya mar lokaci. Da lokaci yayi sai Allah ya turo mala'iku adadin baligai masallata. Kowane mutum za a turo da mala'ikanka da sunanka a jiki, da gidanku, da babanka, da babarka, da unguwarka. Mala'ikan kawai ka zai wane, saboda wannan Allah ya kirkire ka, ka sallame ta, itabin ka itab duk inda ka shiga sai ya bi ka. Ko gidan giya ka shiga, wannan mala'ikan sai ya bi ka gidan giya da wannan littafin. Yana cewa lokacin ba zai fita, in ya fita baka da lokaci. Yana fita sai rubuta wane dan wane dan unguwa kaza dan gida kaza baya sallah a lokacin da Allah ya bashi umarni. Sai ya manna takarda, sai ya manna ma anan. Ko ka zo ka yi sallah, sallah ka ina za ta je? Shi sa malaman fiqh suka ba da fatawa, amma hadisi babu. Suka ce to ya zo ya yi sallah itu ba ko Allah zai ma afuwa, amma dai lokacin sallah ya fita, maganar ta babu. Shi ne yake a rubuce wannan. Ma ka ga mutum ya tashi ko da safe, sai mutum ya kai ƙarfe 8, 8 na safe rana ta fito, wani ma sai ya makilin saboda yanga. To ba haka ake tsari ba wallahi. Wani sai ya makilin wai sannan fa izo ya sallas. Me kun ya gigice ɗimo ce zai Allah sallah ba lokacin da ya bashi umarni ba. To kaga shi sa aka ce wannan. To kaga Annabi Muhammadu alaihi salatu wassalam da aka faɗi wannan kalmar ta Alƙur'ani, Annabi ya bayani, ya bayani, ya bayani, in yanke. In an zo za a yi sallah ba ana tsayawa ba? To in an tsaya ka an jeru, me Allah ya ce a Ƙur'ani? Wa qumu lillahi qanitina, ku tsaya gaban Allah kuna masu biyayya, ku yi haka ku nutsu. Annabi ce tsayuwa ma gaban Allah sai ka san abu guda uku, ba kawai tsaya za ka yi sakarur, a'a, abu uku za ka sani gaban Allah. Kana gaban Allah abu uku za ka dasa masa. Da ka zo kai haka za a yi kama, sai ka dasa Allah abu guda uku, ya ɗauki bi baka ɗaya a cikin falalarsa. Sannan idan ka san wannan abun guda uku, sai me za a yi kuma? An yi tsayuwa, an gane ko? Sai ka bara ko waƙa birhu ta kabira, ku girmama Allah a sallah girmamawa. In an gama kabbara sai me kuma? Kabbara ma ce in ka haka ka seta wa'annan ba a yi musu haka, haka ake tsukewa. Kuma ka ɗaga su ka ce Allahu akbar, kan wannan ra'un ta ƙarshe ta fita, ka dasa Allah abu uku guda uku. Sai ga mai sallah ka tambaye bai san ukun ba, sallah kawai ike Allahu akbar zai ce kawai shikenan. To akwai abu uku in ka haka Allahu akbar, sai ka dasa Allah abu guda uku, ya ɗauki ɗaya baka biyu. Masallaci in nace wannan abun guda uku, Allah gafarta malam, menene shi? Ta daura bai shi na ba kuma yana sallas. Saboda me? Bai je ya karanci sallar zallanta ba. In makaranta za ka, sai ka ɗau littafi ɗuma-ɗuma ka je kai karatun musu, karatun kan dakali. To ai shine ai na fi wancan karatu, na rena wannan, na rena wancan, na rena wannan, duk ka rena manyan ungo, kuma makota ka rena su, iyaye ka rena su, abokai ka rena su, jahilai ne. Wasu ma masallacin za su tsallake tafi wani masallacin bayan ita ibada ba haka take ba, lalibai ake tunani Allah ya karɓa kawai. Sai kai tunanin wancan bai iya ba, kai ne ko baka iya ta ba, saboda tsarin Allah ba haka yake ba. Shi Annabi ya ce rahama Allah lalibanta ake, sai ka ɗauke dutse akan hanya Allah ya baka aljanna. Dutse, kaga dai dutse ai ba wani abu ne ko? To sai wallahi sai ka ɗauke ta hanyar dutsen a baka aljanna. Ba mun ga karuwa ba, mu bisa karuwa, ka san dai in an ce karuwa ko ya santa, ta Bani Isra'ila, wanda ga hadisin nan cikin Buhari da Muslim. Shigewa ta yi ta bakin rijiya, sai ta ga ruwa, ta ce kai ruwa nake son sha. Ta cire zananta, ta ɗaura hufi, ta ɗebo ruwa ta sha, ta watsar, ta tafi. Da ta da sai ta da kare. Karen sa baki a kwano, Annabi Muhammad ya ce sai ka wanke kwanon so shida da ruwa, na bakwai ka sa ƙasa. In ba ka sa ƙasa ba, ko so dubu ka wanke wallahi bai tsarkaka ba kwanon, sai ka sa ƙasa tukun ka mutsuka. Amma kare ta dawo sai ta tara ina lallage, harshensa ya fito, idonsa ya zaro, ɗan ruwan da ta zubar ya bushe a ƙasa, ya gaigaya, ya gaigaya ba danshi. Ta ce Allah sarki, wannan karen abin da idaman yunwa ƙishirwa ya ta dame shi, ba in shayar da kai. Ta cire zananta ta ɗaura hufi, ya ƙi kaiwa. Ta cire rigarta ta ɗaura, ya ƙi kaiwa. Ta duba ko ina ba kuwa, ta ja ɗan tofinta saura fant da brazier ta ɗaura, ya ƙi kaiwa. Ta kwaɓe braziers tsirara daga ita sai fan, ta zira hannunta da ƙyar ya taɓo ruwan, Ta zo tana bai karen ina sha yana linshe ido, in Allah ya ce ke mun gafarta miki, mun kai na gaida ke ma.
La ilaha illallah.
Mace ce karuwa kuma tana can tana karuwancin, baka isa ka ce da Allah ya aka yi mata haka ba. Ko za ka ce Allah me yasa ya gafarta mata? Kare ta sha aka ba ta rama. Gashi nan Buhari, Muslim, duk malamin da kaje ya san hadisin. Har ba a san faɗarsa. Ba falala ba ce? Tana can tana aikin karuwancin kuma ga ta yi aljanna. Ko ba kai saka hana ta aljanna ba. To kaga ai lalube ne shi aljanna. In kana tunanin wancan baya ibada, baya kaza, baya kaza, baya kaza, ko dan shaye-shaye ne, dan shaye-shaye sai ya riga ka shiga aljanna. In dai ka zauna kan dakali ka ne da shi, wallahi sai ya riga ka shiga aljanna.
Ƙara lafiya.
To ai haka manzo Allah ya ce, kai kiransa kamar nasiya, kai shiru da bakinka, kar ka je kan dakali ka ce dan gidan su wane ne, ai kaza yake, ba ruwanka. Allah sai ya ce alaikum anfusakum, kowa ita kansa, ban tura ka kiyaye mun aikin bawana ba. Shikenan magana ta kare. Kai ma ka je kai ta kanka, ai akwai laifin da kake ta ɗoro mafi wannan, Allah ya sani, kai kuma ka shina. To ƙarshen mu'amala idan aka yi kabbara karatu za a mai Ƙur'ani ce faƙara umma ta yassara min alƙur'an. Sai annabi ce to karatun da za a yi Fatiha za a fara yi. Allah ba sai ya ce a Fatiha ba, sai ya ce faƙara umma ta yassara min alƙur'an. Annabin da ya san Ƙur'anin daga bakinsa ya fita, sai ya ce to Fatiha za a fara yi ƙafa bakwai, aya bakwai. Idan baka yi Fatiha ba baka da sallah. Ko takarda ce ɗauko ka duba ka kawo Fatiha daga alhamdu zuwa wala dalin. In ka kai ta wannan ka ce ƙul huwallahu ahad, ko sallar juma'a ce kai duk duniya ba mai ce ma ba te ba. Amma ba sai Fatiha ta zo. In ta zo aya ɗaya tak in ka ɗora sallah ta yi. Ko sallar juma'a ko sallar idi babba ko ƙarama, in kai da wannan ba lima ba wanda zai zo ya ce ma ai wannan sallah ba ta ba aya ɗaya ka ja, bai sa ba. Allah da kaiwa kuma ya karɓi sallah. To idan kai wannan ka gama, me za ka yi? Sai ruku'i. Kaga anan ba dai ba a jere suke ba. Na je can na ɗauko a waccan sura, na ɗauko can, na ɗauko can, yasa ni ce ma jona jona ne. Amma a miƙenta tana jikin Annabi Muhammadu alaihi salatu wasalam. Shi nuna duniya yadda za a yi sallah ta dosana. Ka gan ka gama karatu ruku'i za ka yi. Allah sai ya ce wala talbisul haqqa bil batil wa taktumul haqqa wa antum ta'lamun wa aqimu salata wa atu zaka warka'u ma'ar raki'ina. Haka Qur'ani yace, ko ba haka yace ba? Yace wala talbisul haqqa bil batil, kar ku cuɗanya ƙarya da gaskiya. Wa antum ta'lamuna, kuna sana wannan gaskiya ce, wannan Annabi Muhammadu ne, wancan kuma gunki ne, kar ku yadda ku cuɗa su. Kaga abin da Allah ya ce, wa aqimu salata, ku tsaye da sallah, warka'u ma'ar raki'ina, ku yi ruku'i, ku sunkuya tare masu sunkuya. Sai annabi ce to Qur'ani sai ya ce ku yi haka, amma duk Qur'ani ba inda Allah ya ce ku dago. Annabi ce to ku tsaya ku gani, dagowa ake, ni na ce ku dago. Shi sa ka ji na gaya ma duk abin da ko Qur'ani ya sauka sai annabi ya sa ma hannu sannan zai tafi. Farlan alwala nawa ne? Hudu ne a Qur'ani. Qur'ani huɗu kawo. Annabi Muhammadu ce Allah ya bada huɗu, ni kuma ga uku na a zuba, kuma aka zuba uku. Wannan in baka sa na annabin ba kai sallar wallahi ba te ba. Sai ce ya ayyuhal ladzina amanu idza qumtum ila salati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila almarafiqi wamsahu bi ru'usikum arjulakum ila alka'bayn. Nan Qur'ani ya tsaya. Sai annabi ce to ga guda uku ku saka. Allah bai ce ku cuccuɗa ba, ni na ce in an zuba ruwan a cuccuɗa. Ga huɗu ga ɗaya nawa kenan? Allah bai ce a gaggauta ba, ni na ce ku gaggauta. Ga biyar ga ɗaya nawa kenan? Sai manzo Allah ce kuma ruwan da za a alwala ya zama tsarkake. A wata ruwaya yace anniyatu, ku sa niyyar wannan alwala Allah za a bauta da ita. Bakwai bata cika ba. Shak malam Abuhari shi kuma yace in ka gama Allah ma kalli lam'a, shi ma farilla ne. Kaga kenan duk abin da zaka motsa ibada sai ka sa Annabi Muhammadu. In ba shi a ciki Allah baya karɓar wannan abu. Wannan kenan. Idan ka yi ruku'i ka ɗago, me za ka tafi sujada? Ƙur'ani ya ce wasu judu lillahi alladhi khalaqahunna in kuntum iyahu ta'budu. Haka Allah ya ce a Ƙur'ani. A bakin wa kaje? A bakin Annabi Muhammadu alaihi salatu wassalam. Kaga abin da manzo Allah ya ce ku yi sujada, ku faɗi gaban Allah.
In kai sujjada fa gaban Allah, duk wani hijabi an ɗauke ma, ga ka ga Allah. An ta Abdullah ka annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu. A sujjada kenan, kana ajiye goshinka a gu bakwai za ka yi wa Allah sujjada. Goshi nawa kenan? Tafuka biyu ga ɗaya nawa? Gwiwa guda biyu ga uku nawa? Can ƙafa ka biyu ga biyar nawa? Bakwai. Kullum sai kai wannan so biyar. Ka koyaya? Shi sa Allah ya ce yana jin nauyin mai ajiye goshinsa a ƙasa ima hisabi ma. Shi sa kaga ita sallah ba wani abu da za ka yi ta zo a madadinta sai ka yi ta, sai dai inda lalura. Na yadda inda lalura ana yafe ma sallah. Gashi nan cikin Muwaɗɗa Malik, amma ba in bayani dan ka a ce na ce an yafa sallah. To ai haka ne ko?
Ƙara lafiya.
Eh, idan mutum ya suma ƙarfe 11 rana sai suma, bai farka ba har izuwa ƙarfe 2, bai farka ba har 3, bai farka ba har 4, bai farka ba har ƙarfe 7, bai farka ba har asuba, to wannan salloli duk ba zai rama su ba. Mala'iku ya ce ya rabbi, bawanka lokacin sallah yayi bai ba, amma su ma ya sa Allah ce ai mu muka riƙe ran nasa, da mun so sai mu da shi a lokacin da yake mana sallah yayi, ku rubuta mai yayin sallarsa ta azhar. La'asar ma Allah ce ku rubuta mai, yana hannu mu muke riƙe shi. Magariba Allah ce ku rubuta mata tasa. In sha ku rubuta. Shi sa ake so in lokacin sallah ka rinƙa, ran da ka kasa yi sai Allah ce mun riƙe kan, in ko dama ba ka yi fa yaya? Azaba kan azaba, Allah ka tsare mu.
Amin.
To kaga wannan shi dalilin sujada a sallah. Sai me kuma? Ba sai tahiya ba? In an zo sallah ta ƙarshe ko zama da ake yi, me Allah ce? Fa iza faragata fansab wa ila rabbika. Haka Qur'ani ya ce, ya Annabi Muhammadu, fa iza faragata, in ka hada sallah ka fansab, ka zauna a nan, wa ila rabbika fargab, kai kwaɗayi zuwa ga Ubangijinka, shine Allah da bai da babu komai ina da shi. Dan a me? Dan a koya mana mu al'umman manzo Allah. Kar kai sallah kawai ka assalamu ka kada da duma ka tafi kai ka sallah. A'a, annabi ya ce bigiran sallar farilla ana ake samun lada, ko ba lada ma sama da nan. Ka tsaya ko qul huwallahu kafa uku yi, kai wa iyayenka addu'a, kai wa kanka, kai wa al'umman musulmi, sannan ka sabe ka abar ka tashi ka tafiyar ka. Amma duk wanda zaka da an yi sallah ya ɗau darduma ya sa na a baya zuwa makaranta. In yana zuwa makaranta sai ya yi wannan addu'a, dan mai Qur'ani ne ya umarni, ya umarci manzan Allah dan mu kanmu mai amfani da shi. Inda shi manzan Allah ai yana neman lada ne?
Wane mutum ke? Ai shi Ƙara lafiya.
Neman lada shi annabi. Sai na Umar aikin umara za shi, sai manzan Allah ce Umar, umara za ka yi? Ce kai mun addu'a. Ya ce ya Rasulullah, kai zan fara yi ma addu'a. Sai na Umar ije umara, duk inda ya kamata ya addu'a yi wa annabi sai ya ki wa annabi. Sai da ya dawo, annabi ce Umar ka dace? Ya Rasulullah, ai na dawo, kai mun addu'a. Ce wallahi ban maka ba. Umar, me yasa baka yin ba? Ice to inda ake neman gafara kai tuni baka zunubi, an gafarta ma. Gunda ake neman aljanna kai ka bantawa, in ce kai ma a baka?
La ilaha illallah.
Kai ta a gun. To shi ya bashi tasa, ko ba haka ba? Ka gani, wanda aka yi bushara da aljanna a bakin annabi suka ji ta, shi ya ba su. To kuma in ce Allah ka bai annabi aljanna bayan shi ya ba mu tamu iraba ta. To kaga ƴan uwa, yana da kyau wallahi mu al'umman manzan Allah mu gode wa Allah, kuma mu riƙe manzan Allah, mu kuma riƙe shi. To kaga duk waɗannan abubuwan da na gaya maka, wallahi sai dai ka jajjona su, amma zallanta annabi ne fara buɗe ta a duniya a gani ake yi. Nan yamma ake kallo a yi sallah, amma annabi ya ajiye goshinsa sai ji baya son kallon yamman, saboda Ka'aba gumaka ne a cikinta 365. Shi sa sai aka ba alƙibla a Baitul Maqdis, nan ake kallo. Yahuda suka ce to kai annabi ka ce mu Yahuda ne muna kallon Baitul Maqdis, to kai kuma kalli wani gumman, ka daina kallon mana masallaci. Annabi kwana biyu rak da ya sujada sai ya rinka juya ganin sa haka, baya son ikalla. Ya yi raka ɗaya ya miƙe, sai ga Jibrilu. Allah ya ce ya gani baka so kalli can, duk akwai guma, duk da akwai gumakan a cikin Ka'aba. Allah ce in ka tashi fa walli wajhaka shadaral masjidil haram. Annabi ya sallah raka'a nan, ina tashi sai ga ya juya kalli nan, sai sabu kai ya kalli can, ku juya. Sai aka juya, da za ka ki juya in kai wannan sallah Allah bai karɓe ta ba. Sai inda ya ɗin kayi, laqad kana lakum fi rasulillahi uswa hasana liman kana rujulaha wa yawmil akhir. In kana Allah sai ake duk koyin da za ku je ga Annabi Muhammadu na, shine gwal ɗin da na baku. Duk wani abu da za ku yi koyi ku je gashi nan.
Wani abun kai koyi da shi, wani abun ya fi ƙarfin ai koyi da shi. Dan a sunnan manzo Allah ai akwai khususiya ko? Akwai misali da ya kwana 3 da azumi bai ci ba bai sha ba kwana 3, kuma in yi fito baka isa ka ce da sakan ɗaya bai ci ba, yanda kake ganin sa haka zaka ga manzo Allah. To ka kuwa zai wannan ka kwana 3 baka ci baka sha ba, ai sai kana bin garu ana riƙe ka da ƙyar. Kwana 3 ba, awa 72 kai baka ɗanɗana komai ba, kuma a ganka yanda kake da ƙarfin ka kake, an kalle ka a sake kallon ka. To kaga wannan sunna ce ta manzo Allah, amma ba kowa ne zai yi ta ba. Akwai wata sunna ta manzo Allah gagaruma, hususiyarsa ce, duk duniya ba wanda zai sai manzo Allah shi kadai. Idan yana nan a tsaye sai mata aure ta taho ta nan haka, sai ce ke ina son ki, to aurenta ya mutu da wancan mijin nata, ta zama matar manzon Allah ko ba daura aure ba. Wa zai wannan ba annabi ba? Ko akwai shi? Babu. A duk halitta Allah ba mai wannan daraja sai manzon Allah. Saboda Allah ya ce komai namu naka ne. Duk wata doka yanzu ka zo gon annabi ce kai ku je na daura muku aure, shi kansa annabi in ya faɗi wannan an gama. Ba za a ce a ya Rasulullah ina sadakin, dan annabi me Allah me ya ce a Qur'ani, annabiyu aula bil mu'minina min anfusihim wa azwajuhum ummahat, haka Allah ya ce. Dan da aka je ne ga fa annabi a zo ne, wani ya ce ya Rasulullah ga waliyan za su ƙara, sai Allah ya ce a a a gaban annabin ake wali. Sai Allah ya ce to annabiyu aula bil mu'minina min anfusihim, wannan annabin ya fi cancanta a kanku akan duk wani wali. Wa azwajuhu matayansa ummahatukum iyayenku ne. Shi yasa matan manzo Allah da yau fati ba idda ba ta kaba. Aisha shekarar ta 18 a duniya, amma in ka zo tambayar sai ta ce sa idan ka cikin idona, inda zaka tambaye baba ka tambaye ni. Allah ya ce matan annabi iyayen duk mai imani ne. Ka je gun baba ka da wasa kuwa? In dai ka haifu ko? Ai ba za ka je ba. To Qur'ani na ya gaya ma matan annabi Muhammadu iyayen masu imani ne. To abu na ƙarshe ‘yan uwa, annabi Muhammadu ka ɗauke shi mai girma, mai martaba, mai daraja, wannan ba ka masa a sama kaf ba kamar annabi Muhammadu, a duniya kaf ba kamar manzon Allah. Ba dai annaba ne da mala'iku ba, suna ƙarƙashin ƙadamin annabi Muhammadu alaihi salatu wasalam. Abu ɗaya ne yake kan manzon Allah, Allahu shi kaɗai ne ya ƙirƙire shi, i ba shi baiwa, i ba shi falala, i ba shi lada, ya ma abu guda 9. Wannan an kasa gano wannan abun ya yake. Ba mu faɗa ma guda ɗaya. Da wafatin annabi Muhammadu ya zo, da ya hijjatul wada'i, hajjinsa ta ban kwana, yana Arfa haka tsaye, sai ga Jibril ya zo da aya, al yawma akmaltu lakum dinakum wa atamamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dinan. Ya annabi Muhammad, Allah ya ce yau an cika addini a gare ku. Allah ya yarda da wannan addinin na musulunci. Daga yanzu ba zan kuma zuwa da wata aya gunka ba ya Rasulullahi. Ka ji ba? An rufe zuwa da aya, ita ce ayar ƙarshe kenan. Annabi da ya dawo gida ita rasa bai dai musu bayani. To ba na yanke. Annabi tun da God Zulhaji, Al-Muharram, Safar, sai manzo Allah ya rashin lafiya. Ya rashin lafiya, ya rashin lafiya haka, sai a ɗauke shi daga nan ɗakin a kai shi nan ɗakin. Sai na Abbas ice da matan annabi, kai ku zo ina gayyata ku, duk ita rasu abu ɗaya. Ice mijinku ne, annabin Allah ne, kun san halinsa, kowace ina ba ta daraja da kimata, to bai da lafiya. Da Allah ku yi mai izini ya a rashin lafiya a ɗakin ɗaya daga cikinku. Suka ce, ah, mun yi mu ma muna tausaya masa. Manzo Allah sai aka ga Abbas ce, to ya Rasulullahi, mata sun ce gaba ɗaya kai rashin lafiya ɗakin wacce ka ga dama. Sai ce na a ina nake? Aka ce ɗakin Aisha. Ya ce to zan yi rashin lafiya a nan. Nan da aka taru ɗakin Aisha, ‘yar Abubakar Siddiqu radiyallahu ta'ala anhu, ta ce ina alfahari da abu uku. Ran nan Abdurrahman ƙananta ne ya shigo gidan da asuwaki a hannunsa, sai annabi ya haka izira asuwakin ido yana ta kallo. Sai Aisha saboda saninta da annabi sai ce ko a baka asuwakin, sai haka har ya murmushi. Ta ce Abdurrahman ba na asuwakin nan, ta buɗe hannun annabi ta saka masa, ya riƙe shiru sai ya kalle ta. Ta ce ko in tauna maka a bakina? Sai haka ta karɓa ta tauna ta tauna ta tauna, ta buɗe hannun ta sa masa, i kalle ta. Sai ta ce ko in goga ma? Sai haka ta ɗauka ta goga ta goga, sai ya kalle ta. Ta ce ni ma in goga? Sai haka sai ta goga. Ta ce ina alfahari ya ji a ɗakina.
Danshin bakina ina shiga danshin bakinsa, danshin bakinsa ina shiga danshin bakina. Yasa ka ga na ce matan manzan Allah kar ka sake a soke ka da su, kar ka saki da ka ji wani zai taba su, tashi ka bagun. Wanda Allah ya ce iyayenka ne a Qur'ani, in baka yi musu yanzu uwa in baka yi mata biyayya ba sai Allah ya kona ka ba. Wa qadara rabbuka alla ta'budu illa iyya wa bil walidaini ihsanan imma yablughanna indaka kibara ahaduhuma aw kilahuma wala taqul lahumu uffin wala tanharhuma wa qul lahumu qawlan karima wa khafir lahumu jana min adh-dhill wa qul rabbi arhamhuma kama rabbayani sagira. In kai dan halan ne uwa ta toba ka sun ku da kai haka ba, in babanka yana zaune ba ka jefa da takalma ba ka durƙusa gabansa in dai ka haifu, kuma in dai ka san Qur'ani ma ka san abin da kake yi. Bare gidan Annabi Muhammadu alaihi salatu wassalam. To wannan ta sa ƙarshen mu'amala, kaga in girma kake takama da in ka ce Annabi to an rufe. Da lokacin ya Allah ne ya tara mala'iku ba a sama kaf, ice ran da ya fi tsada a wajena zai dawo gare ni. Su Jibrilu su aka rinka ta'aziyya a sararin sama. Allah ya turo mala'iku 70,000 da Jibrilu. Allah ya ce ka je ka ce ina gaida shi, na tsaro man shekara 63 a duniya, amma ka tambaye ka nemi shawarar su Jibrilu, kuma in ka je ka yi man ladafi kuma ka yi masa a hankali. Ka ji ba Jibrilu aka gaya wannan, ka ce masa lokacin da zai dawo gona yayi, in ya yarda i dawo ida, in ya ce a ƙyale disar da ya ga dama shikenan. Mutuwan ma lallaba shi za ta shi Annabi Muhammadu. Jibrilu izo da mala'iku, Madina ta ɗauki ɗumin sanyi, i shigo gidan manzo Allah, ita da manzo Allah aka shiga, ya ce ya Rasulullahi, Allah ya ce a gaida kai, ya tsaro za ka yi shekara 63 a duniya kuma ta cika, amma ya ce a gaya ma in za ka komo gun sato, in kuma da saura da ya ce a baka zaɓi, ni tafiya zan ce a ka Jibrilu, ai ban baka amsa ba. Ce ya Rasulullahi, ai diyan da ka yanke kawai shikenan. Kaga yana ladabi ko baya ladabi Jibrilu? Kaga ladabi ke wa manzo Allah. Sai ce Jibrilu, ina shauki in koma ga Ubangiji na, ai ina son Ubangiji na, kuma duk wanda yake bi na tunaninsa kaf ya koma ga Allah. Dan manzo Allah ya ce kullun ka rinka tunanin shauƙin zuwa gun Ubangijinka, in baka son zuwa gun Allah shi ma baya son ka, tunda ya hujauta ma. Dan yanzu in ka zo kana Allah kar ka kashe ni, Allah dan girma, to sabo kake. Cika da imani zaka nema, ba haka ake Allah sa mu cika da imani. In ka ce ka kashe ka kuma ya tsaro zai kashe ka, ta da alƙawari zai yi? Ba zai ta da alƙawari ba. Har lokaci yayi na wafatin Annabi alaihi salatu wassalam, Azra'ilu bai taɓa saukowa duniya ba, a sama ike, saman bakwai, kansa ya gogi al'arshin Allah, ƙafarsa tana ƙasan bakwai, duniya a gabansa wallahi kamar kwandala a hannunka, haka ike juya ta kaifa ya sha'u, samanta da ƙasanta, abin da yake ƙarƙashin ƙasa da wanda yake cikin teku da wanda yake sarari a gaban Azra'ilu haka yi musu kawai. In wa'adi ya zo kawai kai zai taɓa shi kenan ya ɗauke ka shi kenan, shi ba hijabi tare da shi. To haka Annabi Muhammadu Azra'ilu da izo ya tsaya gu ɗaya, da ya tsaya gu ɗaya sai ga Bilal ya zo lokacin sallah ran Litinin, ice as-salatu khairu minan nawm. Sai Annabi ce Fadima waye wancan? Zai ce a Mika in Bilal ne. Ce kira Bilal. Bilal aka iska ce ya Rasulullahi an cika a masallaci kai ake jira. Sai ce Bilal wallahi ba zan iya fitowa ba, ai mun afuwa Bilal, a je a ce Abubakar Siddiqu ya sallah. Bilal sai faɗa na yana kuka, irin ka cewa ina ma Allah bai kirkire shi a duniya ba da ya ga wafatin Annabi Muhammadu. Haka ije masallaci ya faɗi, ya ku jama'a, Abubakar manzo Allah ce ka ja sallah. Dama Aisha ta ce ba zai iya ba, Abubakar ina da rago zuciya. Sabai an yi sau, an yi haka, an yi iƙama, Abubakar da wata ƙara sai ya faɗa jikin bango. Sabai kowa wannan ihu, kowa wani ma ya fita a guje. Manzo Allah ce Fadima me yake faruwa? Ya Rasulullah masallaci ya rikice, an ce ba za ka iya fita ba, kuma ka gaya musu ka ce yau za ka koma ga Allah yau Litinin, kuma sun san maganar ka gaskiya ce. Sai ce ina Falal dan Abbas da Abdullahi dan Abbas da Abbas, a kira ina Aliyu, aka kira. Sai ce ku bani ukaza sandata. Annabi dafa taka, ya ce Aliyu kamo ka faɗa ta na, ya ɗago ka faɗa Annabi. Abbas riƙe nan, ya riƙe shi, ya hau kan sandar, in yi haka sai a tsaya ya huta, ya haka a tsaya a haka har ije masallaci.
Kowa ya haka, kowa ya haka, wani na buga kansa. Annabin da suke tare da shi zai koma ga Allah. In ba ka yi kanka wa'azi ba, wa za ka yi wa? Ai wafatin manzon Allah wa'azi ne ga duk mai imani na duniya gabaki ɗaya.
Gaske.
To wannan ta safa annabi ce a zaune, aka zaune da shi a alƙibla, sai ce ai sau, aka yi sau, sai ce Abubakar, ice zo tsaya a tsakiyar bayana, abin da ne a zaune kai kai a tsaye, ku kuma abin da Abubakar ya ku kuma ku yi. Sai aka samu wani guda ɗaya can baya, in annabi haka sai ya leƙo, sai abin da annabi baya bin Abubakar Siddiqu. Sai da aka idar da sallah annabi jiyo, sai ce ku sani Allah subhanahu wata'ala shi kaɗai ne ba zai mutu ba, shine rayayye. Ku kiyaye da sallah, ku kiyaye da zumunci, ku kiyaye da haƙƙin maƙotaka. Aka samu gwalagwalan magana a bakin Annabi Muhammadu. Ka kiyaye zumunci. Ice tambayar siraɗi abu bakwai ce: sallah, azumi, zakka, haji, ya mura bil ma'arufi wa yanhauna 'anil munkar, sai arrahimu, zumunci. Annabi ce an kai wannan guda shida aka duba aikinka ba ka zumunci, wallahi ba ka shiga aljanna ba. Ka san wannan, ko a Ka'aba ka mutu haka Annabi Muhammad ya ce. Sai ka je ka gyara. Kana da ƴan uwa ba kwa magana, ku shirya. Ba ruwanka da can iyayenmu, ka ba ruwanka me Allah ya ce, me manzon Allah ya ce ma. Dan ka samu fita, in ba nan ka riƙe ba, wancan wata aƙida ce ta ajiye ta. Ɗauki magana Allah, ɗauki ta Annabi Muhammadu dan ka samu tsira. Annabi da ya gama aka dawo da shi, sai ga Azra'il ya zo da rundunarsa. Bai taɓa sauka duniya ba, Allah ya ce ka sauka, in ka je ka yi man ladabi, ka yi man biyayya. Wannan gidauniyar da na baka ta sirrin la ilaha illallah, a ciki za a sako min ruhinsa a tomin da shi. Shi ba barzako aka shi irin na annaba ko irin na mutane ba. Shi Allah ya ba da abin da za a sa ma ruhin Annabi Muhammadin daban yake. Saboda me? Ana buƙatar zai rinka dawowa gare shi. Dan duk ranar Litinin ake tattara adadin wanda suke manzon Allah salati, a ce ya Rasulullah ga masu ma salati, ya kalli al'ummarsa kullum faranta mar rai suke yi. To wannan ta sa ƙarshen mu'amala Azra'ilu ce assalamu alaikum ahlul baitin nubuwa. Annabi ya dago da kai kai ce Aisha, kin ji sallama nake? Ta ce eh, na ji sallama a sama sama. Assalamu alaikum ya ahlul baitin nubuwa. Fadima na leƙa shiga waye, tana leƙowa ta ji ƙashariya, tsika jikinta yar. Gunwa ka zo? Ce na zo gun Annabi Muhammadu. Baba wani balarabe ne kyakkyawa, amma ba da na haɗa ido da sai na ji tsika kaina ta tashi. Ya ce ya zo gun, sai ce ne shigo. Tana leƙa sai ta ce ya ce ka shigo. Ito da ya hango annaba a kashin gide, sai ya durƙusa kan fuka-fukansa. Ya to cap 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 cap, izo i jingina gwiwoyinsa a jikin gwiwoyin Annabi Muhammadu. Ya ɗau hannunsa ya ɗora kan cinyar manzo Allah. Ya ce Allahunka ina gaida kai, ni ma ina gaida kai, rundunar mala'iku tana gaida kai, da su muka sauka. Wane ne kai? Ce ni ne Azra'ilu. Ce to Azra'ilu me ka zo yi? Sai ce na zo ne in ziyarce ka kuma da abin in ka yadda. Ya yi ladabi gobe ba da abin ya ce, bai ce na zo in ɗauki ranka ba, na zo in ziyarce ka in gaida kai kuma da abin. Shi kuma annabi ya san abin. Ma Allah ya ce in ka yarda ya abin, baka yarda ba shikenan. Zaɓi aka kuma bashi. Kaji da aka yi manzo Allah. In kai na ka ce ka mutu ko ka to, ka ce to Allah dan ƙyale ni tukun. Allah to ai ka san abubuwa, to ana so kai koyi da abin da manzo Allah ya. Ƙarshen mu'amala sai manzo Allah ce Aliyu zo, Ali zo, sai annabi ya ma haka, ya kara bakinsa a kunnensa, ya gaya man magana, ya gaya ma, ya gaya ma Ali, ya kuka, ya kuka, kawai sai ya ta koma can, ya jingina kansa da abun nan da garu. Sai ga Hassan ya zo, sai fada kan Ali, Husaini ma zo ya fada kan Aliyu. Ya shiru, sai gumi ya jiƙa riga Allah, sai ka matsa ruwa. Sai ce Azra'il ya aikin Allah, ai na gama aikina, na isar da saƙon Allah, shekara 63 ai na yi. Sannan ya zo da gama yau Fati, mala'iku suka rungumi ran aka tafi. Dama annabi ya gaya Ali wata magana, ya ce Aliyu in ne Fati kada kowa ya wanke ni sai kai, amma Usamu dan Abbas da Falal dan Abbas da Abdullahi dan Abbas da Abbas su riƙe ni, ka wanke dama ka wanke hagu, gaba da baya, shi Qur'ani maula Rasulullahi da haula su zuba ruwa. In Hassan da Husaini da Fatima sun zo za su wanke ni, ka a hana su.
Idan ka wanke ni alka idraji na da likafani guda uku, ka ɗora ni akan gado, a saki labule kowa ya fita, a banna anan. Sai dai Ali ce, ya Rasulullah, anan za a baka? Yace anan za a banna. Me hikima haka? Ko anan za a baka? Yace a banna anan. Ya Rasulullah, me hikima haka? Yace eh, Jibril ya ce da ni Allah ya ce ai mun haka, a saki labule ai shiru, Allah zai sauko da kansa izo nan ɗakin, shi zai mun sallah da kansa. Wannan Allah zai mun sallah, Allah ake wa sallah, shi zai zo yi ta yaya matsayin wannan yake agun Allah. Aka ji na ce ma shi annabi Muhammad gashi nan cikin Nurul Anwar fi haqiqati Muhammadur Rasulullahi, babu wafatin manzon Allah. Ka je ka ga inda Allah yake mata goma shi wanda Allah ya man sallah, duk in muka yi Allah gaban Allah muke zama faɗi, shi kuma Allah zai zo yi sallah ga bawansa annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wai a nuna ma ƙarshen matsayi kenan. To yan uwa, shi sa ka ji na ce mu riƙe annabi Muhammad, mu kula da salatinsa dare rana safiya yamma. Kuma duk abin an tashi za a yi na annabi, kai ma zo ka tsaya, kai ma ka yi. Ko fiye watan nan ɗauki ka aje, ka ce ga ni ma saboda annabi Muhammad, kai ma aje. Sai ka manta wata rana sai a ɗauko a ce wannan abun nan da kai dan faranta annabi, gashi Allah ya ce a faranta maka, baka dace ba. To yasa ƴan uwa, Allah ya ƙara mana ƙaunar annabi Muhammadu. Duk abin da za mu tuntuɓe, Allah ka raba mu da shi. Allah ka sa mun dace. Wannan aure Allah ka sa albarka a farko, tsakiya, ƙarshen sa. Duk wani abin ki Allah ka tsare a ciki. Allah ka sa mun dace. Allahumma to masha Allah. To an ce ƙungiya ce, wannan ƙungiya Allah ya saka mata alheri. Allah ya biya bukatunta. Allah ya faranta mata. Allah ya mata sakamako da annabi Muhammadu. Yanda suka ce ƙungiya ce ta masoya manzo Allah, to alhamdulillah, dama haka ake buƙata. Allah ya ƙara musu ƙarfin gwiwa, kuma Allah ya haɗa kansu. Duk wata fitina Allah ya zare ta a tsake su. Allah ya cika hannunsu da rafa rafa wacce za su yi manzon Allah hidima. To ai
Na'am shehu.
Ai sai ko ba haka ba? Ai an ce za a annabi hidima haka ake yi, ko ba haka ba? Allah ya ba su abin yi kuma. Alfarma annabi alaihi salam, duk mai sana'a cikin su Allah ya sa mata albarka. Wanda bai da sana'a Allah ka bashi, in ka bashi kai mata albarka. Mai aiki Allah ka sa albarka, mara aiki Allah ka bashi. Mai jari Allah ka sa albarka, mara jari Allah ka bashi. Allahumma ya da'imul baqa'i, ya sami'u du'a'i, ya wasal ata'i, ya arhama du'afai, ya rafi'a sama'i, ya sari aljazai, ya azima sana'i, ya qadima sama'i, ya kathirul rufa'i, ya latif lima sha'u, ya mahmudu, ya ma'budu, ya mashakuru, ya mazakuru, ya ma'rufu, ya miyassaru, ya azizu, ya rahimu. Duk wanda ya zo nan mata da maza Allah ka faranta musu.
Amin.
Duk wanda ya zo nan Allah ka biya bukatarsa. Alfarma annabi Muhammad. Allah ka sa an dace. Allah ya kaddara wa masoyin manzon Allah ganin annabi Muhammadu alaihi salatu wassalam. Alfarma annabi. Allahumma aj'al sabahana sabah salihina.
Amin.
Wa masa'ana masa'a salihina.
Amin.
Allahumma arzuqna khairus sabahi wa khairul masa'i wa khairul qada'i wa khairul qadari. Asbahana fi amanillahi wa amsayna fi jiwarillahi. Subhanal abadil abadi, subhanal wahidil ahadi, subhanal fardis samadi, subhanal ladhi lam yatakhi thayibatan wala waladi, subhanal ladhi lam yalidi wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad.
Amin.
Amin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil fatiha.
Amin. Allah ya ji kan yaya.
Yan ƙungiyar nan zan ba ku addu'a ta samun kuɗi. To haka ne ko? Amma su zan rubuta in bi. Ko kowa faɗa kowa ya ji. To Allah ka sa a dace. Idan an tashi duk mai buƙata a gun Allah da su 'yan ƙungiyar da wanda suka taya su abubuwa, Allah ya ƙara mana ƙaunar annabi.
Amin shi.
Za ka yi sallah raka'a shida, ko ta raka'a ɗaya ƙulwallahu ƙafa 15, raka'a biyu ƙulwallahu 30 kenan, sai ka zauna kai tayya kai sallama. Haka za ka yi su raka'a shida. Ka samu ƙulwallahu 90 ɗari ba ɗaya ko? To ga wurdin da za ka yi. Karanta Allahumma ya ganiyu alganiyu antal ganiyu ana abduka ana faqirun ilaika bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma ya razaqu arzuquni ya wahaba habli ya fatawa a fatali. Za ka yi 7,777 kullum, kai 1,111, kwana 7 ka gama. Idan ka yi kaga ta karɓe ka, Allah ya turo ma da abun da kake so, sai ka mai da shi wurdinka kawai.
Allahumma ya ganiyu alganiyu antal ganiyu ana abduka ana faqirun ilayka bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma ya razzaqu arzuquni ya Wahabu habli ya fatahu aftali. 7,777 kwana 7 kullun kai 1,111. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.